إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka Salaha Media TV, muna sake jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara saduwar mu a wannan lokaci don ci gaba da karanto muku ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35 na littafin babban malamin Musulunci Dr. Jamilu Yusuf Zarewa da ke cibiyar nazarin shari'ar Musulunci Ahmadu Bello University Zaria. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa tsawon kwana mai albarka. Idan masu bibiyan mu ta wannan kafa ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne akan ƙa'ida ta biyar, wato yabon mutane akan abin da suka iya yana ƙara musu karsashi. A yau za mu ci gaba akan ƙa'ida na shida, wato yin murmushi a fuskar mutane alkhairi ne. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, kuma ka haɗu da ɗan uwanka da sakakkiyar fuska, ita ma tana da ladar sadaka. Jibrin ɗan Abdullahi Albajali yana cewa, tun da na musulunta ban taɓa haɗuwa da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba, face ya yi min murmushi. Wasu manazarta suna cewa masu yawan murmushi sun fi masu haɗa fuska tsawon rayuwa. Wasu manazarta suna cewa masu yawan yin murmushi sun fi masu haɗa fuskarsu tsawon rayuwa. Wannan magana za ta iya zama haka, domin in mun yi dubi da waɗanda suke yawan yin murmushi, damuwa da ƙunci yakan yi ƙaranci a cikin ƙirjinsu, saɓani da wanda kowane lokaci yana cikin fushi da haɗa fuska, damuwa da hawan jini baya wahalar shigansa. Allah Maɗaukakin Sarki ya zargi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a lokacin da ya ɗaure wa makaho mara gani ido, a lokacin da ya ɗaure wa makaho maras gani fuska a cikin suratul Abasa. To ina ga ɗaura fuska ga wanda yake gani dara-dara. Da wannan za mu yi amfani da wannan dama mu jawo hankalin sauran 'yan uwa musulmi, musamman ma waɗanda in sun ga wani mutumi daga nesa za su rinƙa ɓata fuska, wanda ko da mutumin nan yana da abun faɗi ba zai ga ma fuskan da zai yi magana ba. In an ga mutum daga nesa za a rinƙa ɓata rai, a rinƙa yamutsa fuska kamar an ga wani najasa, wanda hakan bai dace ba. ‘Yan uwa, za mu taƙaita a nan, ragowar kuma za mu bai wa juna haƙuri. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu a zama na gaba, za mu tashi ne akan ƙa'ida na bakwai, wato faran-faran da abokin gaba yana kawo kariya. Abin da muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu lada a kai, abin da muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.